Malam mutane. A ce gari gaba ɗaya ba wani wannan, shikenan kawai mu mun zama birai, an kukkulle mu a cikin gida. Awa ni irin wannan al'amari gaba ɗaya ba son sa nake ba.
Ka zo kawai kai ka tsaye ko sallama ba.
Awa.
A gida.
Kai malam, gida lafiya, amma garin babu wani abun nan wallahi.
Kai take me yasa mai kai kake ta ki shiga? Lafiya?
Ina magana waya ba caji, ba wutan nefa a gari.
Daya.
Ruwa ma ga nan yadda ka san koko haka ya koma, yadda ka san burkutu.
Kai dai ka bari.
Haba da Allah na ba.
Akwai matsala.
Wai shi mulkin nan ma wannan irin mulki ne ma? Kaga da farko an kukkulle mu a gidajenmu.
Aha.
An mai da mu birai. Ai gwara a ce mana gidan zuwa aka buɗe.
Na faɗa maka ƙwarar birai fa.
Ha ba mana.
Da ɗan Najeriya yanzu ƙwarar biri.
Wannan al'amari ni gaba ɗaya sai dai addu'a wallahi.
Ai tuna zai.
Allah sai dai kawai addu'a. Kasan nan ta ce ba?
Ta ce.
Ta ce kowa ya killace kansa, shi yasa muka yi wannan matsin. Muka killace kanmu a nan. Tunda abun ya zama sai addu'a.
Muna magana gaskiya Allah sai ka kashi.
Ba ni ai ka sani inda nake dole ai magana.
Gaskiya ne.
Saboda halaye na.
Gaskiya.
Wato na yunkuro ne.
Ka ne da jakari rikici.
Eh, ai ina daki ina shirye-shirye. Zan fito kuma na fito zan wuce sai na ji hayaniya.
Gaskiya
ne. Sai na ce to duk yanda aka yi ruwa baya tsami banza.
A gaskiya.
Na ce to bari na ƙara so kuma sai na gan kwanan me yake wata waina ake toyawa.
Wato kaga sojoji.
Eh.
Kaga 'yan sanda.
Eh.
Sojoji.
To fa.
Immigration. Custom service.
Eh.
Ba ni sunan wayannan sababbin ma'aikatan nan.
Wannan civil defense ko
Alhamdulillah. Road safety da civil defense.
Eh.
Ga 'yan bijilanti.
Gajar kwala.
Ga jar kwala. Masu jahulan nan.
Eh.
Alhamdulillah. Su duka fa ka duba ba za su iya aiki akan titi ba.
Eh.
Abin mamaki.
Ga sojoji can a barki a kwance a banza.
Eh, amma wai ba za su iya aikin kan titi ba.
Eh.
Sai mutanen na aka ɗauko mutane na Allah. Ina masu gyara auren nan, aure ya samu tangarɗa.
Ka ce mu hizba.
Alhamdulillah dan gari.
Hizbullah.
Hizbullah.
Hizbullah. Wai sai su aka ɗauko aka ɗora akan titi. Yanzu me ya haɗin dan hizba da kan titi fi sabilillahi?
Kuma mamaki su ma suna karɓa.
A'a, ai abin da ya fi ban mamaki kenan. He ga yan hizba ma suna karɓar cin hanci.
To rayuwa.
Wannan wace irin rayuwa ce? Kariya ta rayuwa.
Na Malam Aminu.
Eh, ina
Wannan magana ta sai ta tuna min da wani abu da ya faru jiya.
Eh.
Jiya jiyan nan.
Jiya jiya. Na je shagon Malam Yusufu mai kanti.
Eh.
Da dare zan tafi gida.
Eh.
Na tsaya na bakin titi kafin na samu abin hawa.
Ina jin ka.
Wani bawan Allah, wani yaro.
Eh.
Yaro ne ba ƙarami idan ka gan shi dan takurare.
Eh. Ina jin ka.
Ya biyo wani wai.
Eh.
La ilaha illallah. Sai wani ɗan sanda ya zo ce mar makulli.
Eh.
Yaron ya tambaye shi me yake faruwa.
Ina jin ka.
Kai baka samu abin da kai ba? Yace ni ban sani ba. Yace to kai laifi.
To ba.
Kuma sai na ga waye gatan ka, sai na ga uban da ya tsaya maka.
Ha.
Yace so kake ga uban da ya tsaya min? Sai ya ce eh. Yace ba ni makulli, na ce ba zan bayar ba. Ina baka labari fa.
Ina jin ka.
Yaron na ya ɗauko waya. Yana kiran waya ko minti 5 ba a yi ba sai ga wata zuƙeƙiyar ƙanwasa ta zo a wata mota.
Eh.
La ilaha illallah, wata zuƙeƙiya.
Ye.
Gashi har gadon baya.
Ye.
Kai, sai ka ce a India.
La ilaha illallah. Ai tana inda ce ma.
Suke, ina jin ka.
Tana zuwa yaron nan ya ce ga wanda ya mare ni. Ya zagi umma. Tana ɗaga hannu ta wanke shi da mari. Mari?
Ya ta yarinyar.
Eh?
Shi kenan aiki ya samu nan sanda.
Wato wa shi kenan kai yanzu a Najeriya idan ba wani ba ne ba kai, idan baka da wanda ya tsama da kai da banza duk uwarsu da ubansu da.
Aminu.
Eh.
Magana ta ƙare. Ai kuma an zo gurin. Yusuf. Kun so samu gurin da yake mun kaikai.
To ina jin ka idan gari.
Me wannan?
Ah, ya naka da zakai dan gari.
Komai yana wani rayuwa ta da na karanta yana cikin.
Kana nufin takardun makarantar ka ne nan cike da kaya?
Komai Sakandiri.
Ka haɗe su.
Abin nan ai ka san ni daga ta wasan ƙasa nan na fara.
Eh.
Na je na iya Rasulullahi. Na zo na yi firamare, na yi sakandiri, na yi nursery. Na yi wannan ya masu sunanta ta gaban.
Na gane.
Duk na yi komai bana kammala takardun suna nan. Dan haka ni aikin da nake nema yanzu ni wanda ya fi kowanne kwari, wanda ya fi komai kwarjini a Najeriya. Ni shi nake nema na masu.
Shi ke nan idan gari ka girmi wulaƙanci.
Wallahi.
Ka ga yau mu dinga fakewa da kai.
Wallahi.
Wallahi duk wanda
Ko ba haka ba ne?
Ah, tun ma yaushe.
Duk wanda ya taba ku neme ni ko
A'a, shi ne yasa na gaya ma to, amma ni abu da ya ban mamaki.
Ya baka ji. Ka ce mu rinka iskancin mu yadda ya kamata.
Yadda ya kamata. Amma ni ka san me babban damuwar?
Eh.
Shi aikin nan da zaka nema wanda ya fi kowanne wannan irin aiki.
Muhimmanci a Najeriya.
Aikin kamara ne. Ai gaba ɗaya ka san yanzu a Najeriya ka an yi analysis, an duba, an bincika. Babu aikin da ya fi kai na ɗan banga daraja.
Ne ban
Banga.
Dan banga. Dan haka Ni shi zan zama ɗan banga.
Dan aikin dan banga.
Kaga wannan kayan ina zuwa da nan da na saka kakin nan, to kowa ya fito titi na taka shi.
Gaskiya kana ji? Ina gaban biyo nan ta fito.
Ina zuwa. Wannan fa
Bari in karɓo mana ruwa idan gari.
Aminu. Eh, akwai wani shi ma da yake min wani ganin, shi ma zan ɗau mataki a kansa. Bisa raki, ka san bisa raki?
Eh, na san shi.
Wato wani gani gani yake mun, zan ɗau mataki a kansa.
Kwarai ma.
Wallahi ka san Allah idan na samu mukamin nan.
Eh.
Idan na hau mukamin nan.
Eh.
Ka san yadda ake huhun goro, ka taɓa zuwa Maliri?
Ni ko nake zuwa.
Ka ga yadda ake jeho goro daga kan tirela an kawo shi daga Shagamu?
Daure ma yake zuwa. A daure.
To abin wallahi bisa da kika kiyaye ni. Da rantsi da Allah bisa da kika kiyaye ni, wallahi in muka da kai ba za ka ji da daɗi ba, ɗaurin huhun goro zan maka wallahi. Allah ya haɗa mu da kai.